Kawo kukanta wajen Annabi Muhammadu. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wajen gari yana hutawa, sai ga wani mafarauci ya kamo dabban da ake ce mata barewa. Shikenan sai wannan barewa aka zo wuce wajen manzan Allah, sai ta yi kuka. Ashe ta kawo kukanta ne wajen Kashiful Kurabi, Zainul Arabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi. Sai Annabi ce, ya kai wannan bawan Allah mai barewa, zo, wannan barewan ta kawo kukanta ne wajena, ta ce da Allah in roƙa mata alfarma cewa tana da ‘'ya'ya ne a bayan wancan dutsen, sai ta fito ta kiwo, kuma sai Allah ya sa ka kama ta. Saboda haka in roƙa mata alfarma ka taimake ta, ka sake ta, ta je ta ba ‘'ya'yanta nono, ta yi alƙawarin za ta dawo. Sai wannan mutumin sai ya ce ina, ba zai saki ba. Sai Annabi ke cewa, to kin ji ya ce ba zai aminta ba, ya zaki alƙawari ki kasa cikawa, ba za ki cika ba? Shikenan sai ce, ya Rasulallah, ko lalacewa na ya kai na wanda ranar Juma'a za ta zo ya ƙi yin wankan Juma'a, ba zan alƙawari a gabanka in kasa cikawa ba. Shikenan sai aka saki wannan mutum, wannan barewan. Annabi ce, ko nawa ne kuɗinta, in bata dawo ba zan biya ka. Ta je ta ba 'yanta nono, tana cikin ba su ce ku yi ku sha ne alƙawari a gaban Annabi. Ka ce, mama, yanzu har ki ga Annabi ido da ido ki tuna mu, saboda haka nonon ki haramun ne a gare mu, saboda haka ba za mu ƙara shan nonon nan naki ba, saboda haka da mu da ke gaba ɗaya mu tafi wajen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ga sun dawo zuwa wajen Annabi, sai Annabi ce, to ga barewanka nan. Gaba ɗaya wannan mutumin ya musulunta a hannun manzon Allah, kuma aka yanta wannan barewa. Sai barewar ke ce, ashhadu an la ilaha.